وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya da tsofi, da kuke kallon wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3, muna gaida ku gaba ɗayanku. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta biyu a cikin wannan wata mai albarka, wata na neman yardan Allah, wata na neman gidan aljanna, watan azumin Ramadana, wanda muke roƙon Allah da mu da ku gaba ɗayanmu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su ribantuwa, za su samun moriya, za su samun alkhairai, za su samun amfani da yake tattare da waɗannan kwanakin masu albarka. A yau dai gaya mun shiga a cikin ini na biyu na wannan watan azumin Ramadan. To ya kamata mu ƙara dagewa kuma sosai a wajen aikata ayyuka na alkhairi, ayyuka na lada. Me ake ke ma azumi a harshen Larabci? Asiyam lughatan huwa al-imsak. Azumi da harshen Larabci shine mutum ya kame baki. A wajen malaman shari'a kuma istilahan al-imsak anil muftirat bi niyyati ta'abbudi min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Mutum ya kame bakin shi, bai cin abinci, bai shan abun sha, da niyya ta bautan Allah tun daga fitowan alfijiri har zuwa faɗawar rana. Wannan shi ake kima azumi, azumin Ramadan. Shi azumi ibada ce wadda idan mutum ya yi wannan azumin, Allah shi kaɗai ya san irin sakamako wanda zai yi ma mutum, Allah shi kaɗai ya san irin lada wadda zai baka. Domin azumi aiki ne wanda yake na alkhairi, kuma ibada ce wadda idan mutum yana yin ta daga kai ne kaɗai sai Allah. Sallah, in mutum zai yin sallah, in an zo masallaci dole mutane suna ganin ka, ka shigo masallaci, gaɓoɓin jikinka suna sallah. Aikin haji, idan lokacin aikin haji ya kai, dole sai ka je ƙasa mai tsarki, ƙasar Makka, ka je ka yi wannan aikin haji. Idan zakka ke za ka badawa, dole sai an gani ka fiddo kuɗi daga arzikinka ka ba da ta ta zakka. Kenan a zahiri ne ana gani duka sauran ibadodi. Amma ibada ta azumi ibada ke wadda ake yin ta a ɓoye, daga kai ne kaɗai sai Allah. Kana iya zuwa ka ce ma mutane kana azumi, ka ce kai wannan azumin na wannan rana ta yau in azumi ini na biyu ya ba da wahala, kai wannan azumin ni yau ƙishirwa nake ji, yau yunwa nake ji. Ashe dai ƙarya kake yi, baka azumi. Amma in ma ka zo ka bayyana ma mutane kana azumi, ka shahe bakinka ya bushe, ka zo kana kima mutane kai yau inin nan na azumi wallahi yau ya ba mu wuya, yau wane ne. To in ma ka ɓoye ma mutane, shi Allah baka iya ɓoye ma Allah. Allah yana da labari duk abin da kake a ciki. Dan shi ibada ke wadda ake yin ta a ɓoye, ibada ke wadda take da lada kuma mai girma. Ya zo a hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah yana cewa a cikin wannan hadisi, hadithul qudusi, kullu amali ibni adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi wa siyamu junna fa idha kana yawmu sawmi ahadukum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun inni sa'imun.
Wallazi nafsi Muhammadin biyadi la khulufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allahi yawm al-qiyamati min rihil misk. Yatruku ta'amuhu wa sharabuhu wa shahwatuhu min ajali as-siyamu li. Allah yana gai a cikin wannan hadisi yana cewa dukkan aiki na bawa wanda mutum ya yi, wannan aikin naka ne, amma banda azumi. Azumi Allah yake na Allah ne, azumi na Allah ne. In ka yi sadaka, wannan sadaka ibada ce wadda ka yi ta, taka ce wannan ka ba da. In ka yi sallah, wannan ibada ce wadda ka yi ta, taka ce. In ka yi aikin haji, ibada ce wadda ka yi ta, taka ce. Amma azumi Allah yake wannan azumin shi na Allah ne, azumin na Allah ne in ji Allah. Kuma Allah yake wa ana agizi bihi, ni kaɗai na san irin ladar da zan ba mai azumi, ni kaɗai na san irin sakamakon da zan yi ma mai azumi, ni kaɗai na san irin biyan da zan yi ma mai azumi. Ya ku masu azumi, ya kamata mu sani da wannan ibada ta azumin da muke ba ƙaramar ibada ba ce ba, ibada ke wadda take da lada wadda take mai girma. Allah kaɗai ya san irin girman ladan mai azumi. Wata ibada in kai sai ake ana baka lada 10, wata ibada in kai ake ana baka lada 700, wata ibada in kai ake ana baka lada kaza. Azumi Allah shi kaɗai ya san irin ladan da zai ba mai azumi. Allah sai ya ɓoye ladan, ba wanda Allah ya sanar da shi irin ladan da zai yi ma mai azumi sakamako da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi garkuwa ne. Azumi garkuwa ne wanda yake kiyaye mutum, yake kare ka daga azaba ta wuta ta jahannama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake idan ɗayanku yana azumi fala yarfuth, kada mutum ya zo yana azumi kuma baya kiyaye, baya controlling bakin shi. Kana azumi kuma kana gayin kalamomi na batsa, kalamomi na alfahsha, kalamomi wanda ba su kamata ba mai azumi ya faɗi. Yadda harshenka bakinka yake azumi, ka kame baki daga barin cin abinci, ka kame baki daga barin shan abin sha, hakan kuma harshenka shi ma in yayi azumi ya daina gayin surutai na banza, maganganun da ba su da kyau, maganganu na wannan, maganganu na wancan, duka magana wadda bata da alkhairi, bata da amfani. Mai azumi ka kiyaye harshenka daga wannan magana. Nawa za ka samu mutum yana azumi a bakin shi, amma kuma ka ga mutum ya zo ya zamana yana magana ta batsa, yana magana wadda bata kamata ba mai azumi ya faɗe ta. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake wala yaskhab, kada mai azumi ya zo yana tsawa. Kana azumi kuma ka zo kana tsawa, ka tsawaci wannan, ka tsawaci wancan, ka ɗaga murya kana ma wancan bakar magana, kalimomi na banza, kalimomin da ba su kamata ba. Wala yajhal, mai azumi kai ya zo yana aikata aiki na jahilci, aiki na wauta, aiki mummuna. Mai azumi kai ya zo yana irin wa'annan abubuwa, ɗabi'u wanda ba su da kyau, ba a so mai azumi ya zama mai irin wannan ɗabi'u. Idanuwan mutum ana son su yi azumi, kunnuwan mutum ana son su yi azumi, kar su saurari abin da yake na haramun. Hannuwan mutum ana son su yi azumi, kada su taɓi abin da yake na haramun. Ƙafafuwan mutum ana son su yi azumi, kada su taka su je wajen haramun. Gaɓoɓin jikin mutum gaba ɗaya ana son su yi azumi. Wannan shi ake so ga duk wani mai azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fa in shatamahu ahadun aw qatalahu, idan kana azumi ko kuma kina azumi sai wani ya zo ya maka magana wadda ba ta da daɗi, ya ma wasu kalimomin da suke na cin mutunci ko cin zarafi, ko ya shiga a cikin mutuncinka, ko ya maka kalimar ta ashar, ko ya zage ka, ko ya munana maka, manzon Allah alaihi salatu wasalam yake falyaqul inni sa'imun inni sa'imun. In mutum ya zage ka ko ya munana maka kana da azumi, kakka da kakka rama, ka lalata azuminka, ka rage ladan azumin naka. Ka ce mishi inni sa'imun, a wane ina da azumi ka zo ka zage ni, ina da azumi ka zo ka mini cin mutunci, ina da azumi ka zo ka mini kalmomi na banza, ba damuwa, ni azumi nake, ba na rama ba, ba zan rama ba, ba zan lalata azumi na ba. Sai manzon Allah alaihi salatu wasalam yake ina rantsuwa da Allah wanda rayuwata take a hannun shi, warin bakin mai azumi, iskan bakin mai azumi ya fi turaren almiski kamshi a wajen Allah. Amma duk da hakan ana son mai azumi ka nemo asawaki, kana asawaki, kana goge haƙoranka, kana kankare haƙoranka don sabida wannan iskan wanda yake mai nauyi ya rage a bakinka. Ya ku jama'ar musulmi, Idan mutum yana azumi, mutum yana barin sha'awar shi, yana barin cin abinci da rana, yana barin shan abin sha da rana, yana barin sha'awar shi, Allah yake don Allah, min ajali. Sai Allah yake asiyamu junna, yake as-sawmu li, azumi na Allah ne, azumi na Allah ne. ‘Yan uwanmu masu girma, masu albarka, ya ishi azumi abun alfahari, abun alkhairi, a ce azumi Allah da kanshi yake azumi nashi ne. Ya zo a hadithi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kewa as-siyam wal qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Da azumi da alqur'ani gobe ƙiyama suna ceton mutum gobe ƙiyama a gidan aljanna. In an zo an tsaya yinin ƙiyama, an tsaya ran da ke da tashin hankali, ran da ke da wahala, ran da ke da tsanani, a ran nan ne azumi zai zowa yake ya Allah, kaga bawan nan naka gaya nan a can duniya na hana mai cin abinci, na hana mai shan abin sha, na hana mai bin sha'awan shi. Ya Allah, ka bar ni in ceci wannan bawa, in zama ni ne cetonsa da zai sa ya samu gidan aljanna. Allah ya ke to bismillah, azumi na baka hanya, i ceton wannan bawan nawa. Haka ce ma hajiya, ran kiyama idan a nan duniya kin yawaita azumi, kin yi azumin Ramadan, baki wasa, baki sakaci da azumi, kuma kin yi azumi, kin kula da abubuwan da azumi yake so a kula da su, to gobe kiyama azumin naki sai ya miki ceto a gaban Allah. Yake ya Allah, baiwarka ga ta can wance a can duniya na hana ta ta ci abinci da rana, na hana ta ta sha abun sha da rana, na hana mata abubuwa daban-daban, duka wannan ta yi azumin ne don neman yardanka Allah. Ya Allah, ni ma ka bar ni in yi ma wannan baiwar Allah ceto. Allah, ka bar ni in ceci wa'annan bayin Allah masu azumi. Haka alƙur'ani shi ma zai kewa ya Allah, ba wannan naka gayan nan na hana mai barci da daddare, ya kwana yana na filfilu, ya kwana yana karatun alƙur'ani, ya kwana yana karanta littafin wannan. Ya Allah, ina roƙonka ka bar ni in yi ceton waɗannan mutanen su samu gidan aljanna. Ya ku jama'ar musulmi, ran da mutane suke neman Allah ya ba su aljanna, to a rannan ku masu azumi, rannan kun huta, kun ji daɗi, rannan ku kam kun more, rannan ku kam ku ne masu faɗa aji, rannan ku kam ku ne masu jin daɗi, masu murna, ku ne manya-manyan mutane a wannan rana ta ƙiyama. Don me? Don saboda kun aikata wata ibada wadda take mai lada, wadda take mai sakamako, mai sakayya mai girma, ita ke ibada ta azumi. Don haka ya ku 'yan uwana musulmi, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, wannan kwanakin da muka shiga a cikinsu yau gaya Allah ya nuna mana ini na biyu na wannan watan azumin Ramadan. To mu ƙoƙarta alkhairin da muka yi jiya na yau ya fi na jiya yawa. Mu yawaita karanta Alƙur'ani a cikin wannan watan, domin wata ne wanda a cikinsa aka sabkar da Alƙur'ani mai girma. Allah yake shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah yake watan azumin Ramadan wanda a cikinsa ne aka sabkar da Alƙur'ani mai girma. Shi wannan Alƙur'ani shiriya ne mai shiryar da mutane zuwa ga tafarki na daidai, hanya mai kakkiya sai zuwa gidan aljanna. Kuma wannan Alƙur'ani yana bayani akan kome dalla-dalla, yana bayyana ma mutane abubuwan da suka shafi yadda za a bauta ma Allah dalla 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 gaba ɗaya. Ɗan uwana, in tambaye ka, yau a cikin wannan watan azumin Ramadan, watan Alƙur'ani, sura nawa ka karanta? Ka buɗe Alƙur'ani ka karanta? Eh, ka buɗe ka karanta. To sura nawa ka karanta? Abinda nake so kaka bani amsa, ka gaya ma kanka, ka gayi ma kanka, ka ba kanka amsa. Hizibi nawa ka karanta a yau? Juz'i nawa ka karanta? Saboda girman wannan watan azumin Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yake sabko mishi a cikin wannan watan azumin Ramadan, yake karanta mishi Alƙur'ani. Kai kuma ga Alƙur'ani nan a gabanka, ga Alƙur'ani nan tare da kai, ga Alƙur'ani nan a hannunka, amma kuma idan ma ka buɗe Alƙur'anin za ka fara karantawa, da ka karanta sura 1, 2, 3, shikenan kuma ka rufe ka aje, sai dai ka je ka yi ta barci. A'a, mai azumi ba a so ya yawaita barci.
Mai azumi abin da ake so ka yawaita aikin lada, saboda ladanka ta yi yawa, azumin naka yi lada mai tarin yawa. Mai azumi ba a so ya je ya zamna yana ta wani surutai, wasu kalimomi na banza, kalimomin da ba su da amfani, kalimomin da ba su da alkhairi. Mai azumi ka kiyaye da wa'annan abubuwa. Nawa ne mutanen da suka yi addu'a, suka yi fata a ce Allah ya gwada musu wannan azumin na bana, amma kuma Allah bai nuna musu ba. Amma kai mai sauraro na da kallo na, Allah ya nuna maka wannan watan azumin Ramadan ba tare da ka ba Allah ba ko sisi ba, ba tare da ka ba Allah kome ba. Allah ya maka wannan alkhairin ne domin Allah yana son ka, don Allah yana ƙamnar ka, don Allah ya maka wannan alkhairin. Hajiya, mamata, ma'aifiyata, gare ki nake, ke mai saurare na a wannan lokaci a cikin wannan tasha ta Africa TV. Nawa daga cikin ƙawayenki, abokananki, nawa daga cikin uwaye mata waɗanda kika san su, waɗanda bara wancan azumin da su kuka yi wannan azumin, sun yi addu'a, sun yi fatan a ce Allah ya nuna musu wannan azumin na bana, amma kuma Allah bai nuna musu ba. Amma ke gaya Allah ya nuna miki. Amma aikinki na alkhairi hajiya bai da yawa. Dan Allah ki tashi, ki dage, ki yawaita karanta Alkur'ani. Ki tashi yanzu daga saman kujerar nan da kike zamne, ki tashi daga bisa kan wannan shimfiɗan da kike kwance, dan Allah ki tashi yanzu, ki tashi ki arwalla, ki buɗe Alkur'ani, ki karanta gwargwadon surorin da kika iya, gwargwadon surorin da kika iya. Kada ki bari a ce wannan rana iri na biyu na watan azumi har rana ta faɗi har ki buɗe baki ba tare da bakin karanta Alkur'ani ba. Gaskiya kake kuskura ki wannan babban kuskuren. Ya kamata ki dage kafin ake cewa rana ta faɗi a yau in kin karanta Alkur'ani ko da daidai da sura nawa ne, ki samu lada mai yawa. Kai ma ma'aifina da kai kuma ɗan uwana mai saurare na, haka kai ma yaro ƙanena matashi ina gaida ka, kai ma kana da azumi a yau ko? To Allah ya karɓa maka azuminka, Allah ya biya ka kaji. Kai ma dan Allah ka tashi ka karanta Alƙur'ani surorin da ka iya. In sura wadda ka iya ka karanta, in idza zulzilatil ardu zilzalaha ka iya, in wailul likulli humazatin lumaza, in sabbi ka iya, in amma ka iya, in tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, in ita ka iya ka karanta. Mu dukkaninmu hakan ke ma tsohuwa hajiya gare ki nake, ke mai sauraro na, Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara ma rayuwanki albarka da ƙoƙarin da kike tsawon shekaru da yawa. Haka kai ma tsoho mai ƙoƙari mai albarka, Allah ya ƙara ma rayuwanka albarka. Kai ma yau kafin ake kewa rana ta waɗi, yi ƙoƙari ka karanta Alƙur'ani gwargwadon surorin da ka iya, Allah ya karɓa mana. Muna ga lokaci ya kai, a nan za mu dakatawa kuma inda muka samu daidai da mu da ku duka Allah ya bamu ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yahi mana. Wannan tasha tamu ta Africa TV 3, Allah ya sa albarka a cikin wannan tasha da ƙoƙarin da suke maluman mun da suke ta ƙoƙari a cikin wannan tasha, Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد